Wani sarki aka samu baya cewa amun, baya cewa a bari, shi kawai mulki da ke ji da shi. Kun san Ado Bayero ma ya ji irin wannan mulkin. Ya kasance sarauniyar Ingila tana so ta ga bayansa ta hanyar saba wa mulki lamba sau ɗaya. Ana hakaitowa wata rana ta ce tana da son ganin dukkan sarakunan arewacin Najeriya masu ji da mulki. Sai da duka suka taru, sai da kowa ya zo, sai Ado Bayero aga wucewar motarsa, irin kamar yadda muke a zaune haka, aga wucewar motarsa ta tafi wajen fakin. Aka buɗe masa mota ya zo, suka jira minti 2, minti 5, minti 10, minti 20, awa ɗaya a ga shigowansa. An fa ga wucewansa, amma aka ga ba wanda ya shigo, kuma ba kowa a wajen daga babban sarauniya ta Ingila sai sarakunan arewacin Najeriya. Aka ce to waye ɗan aika a wajen? Babu ɗan aika, duk sarakuna ne, kowa na ji da sanda. Aka ce kai, wannan fa jiran shin yayi yawa, a je a duba shi. Ana zuwa ana ɗaga labule sai ya shigo, ya ce ai baran ɗaga da kaina ba. Ya gwammaci ya yi tsayuwan wannan awannin da ya ɗaga labule ya shigo. Kun ji mulki. Ana tana yana wannan aikin, ta ce taro ya ƙare, dama abin da nake so in gani kenan. Eh, ta ce dama na so ka yi wani abin da zai gwada ƙarancinka ne, kowa zuwa a kawo shi aka yi.